Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji shugaban Panama Jose Raul Mulino ya ce ƙasarsa ke da cikakken iko kacokan da mashigar ruwa ta Panama, da haka babu wata ƙasa da za ta yi masa barazana. A yau Litinin Faransa ke zama makokin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar da ta afkawa Mayotte. A Najeriya ana ci gaba da samun 'yan adawa da ke fitowa suna Allah wadai da turmutsutsin rabon abincin Kirsimeti da ya ajalin mutane a wasu yankuna na ƙasar har da Abuja.
Ƙasar nan a irin arzikin da muke da shi ya kamata a ce mu fi ƙarfin shi, ko da irin haka na faruwa a wasu ƙasashe. Abun kunya ne ga ƙasar mu da musamman ga shugabanninmu a ce cewa ana rasa rayuka irin wa'innan adadi a wurin rabon shinkafa.
A jihar Kano, mutanen da suka tsira daga mummunan harin bam da aka kai masallacin Juma'a shekaru 10 da suka gabata na ba da labarin yadda rayuwa ta kasance musu a waɗannan shekaru.
Abin da dai iyayena ba su taba gani ba a rayuwa ma sun sallama na mutu. Tunda sai da na zo inda bom ɗin yake, na bin kuma kawai wuta na gani fu, na daina jin magana ma kuma ina mura. Dan ni wallahi zan ce ma har yanzu muran tana dan iya damuna duk yawancin shekarun nan.
To kafin mu je ga rahotanni sai na gabatar da labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Panama Jose Raul Mulino ya ce ƙasarsa ke da cikakken iko kacokan da mashigar ruwa ta Panama, da haka babu wata ƙasa da za ta zo musu da wasu barazana. Shugaba Mulino na waɗannan bayanai ne a matsayin martani ga zaɓaɓɓen shugaba Donald Trump, wanda ya barazanar ƙwace ikon tafiyar da mashigar, yana mai iƙirarin cewa ana cin taron jiragen Amurka kuɗaɗen da ba su dace ba. Mr. Trump ya kuma nuna damuwar cewa ikon mashigar da ke tsakanin tekun Pacific da Atlantika na iya fadawa hannun mutanen da ba su dace ba.
When President Jimmy Carter foolishly gave it away for $1.
Ya ce lokacin da tsohon shugaba Jimmy Carter ya wawancin baiwa Panama ikon wannan mashigi kan dala guda, ba an bata ba ne saboda China ko wata ƙasa ta yi iko da shi. Shugaba Mulino dai ya jaddada cewa babu wata ƙasa ko China da ke da iko da ko tasiri da harkokin tafiyar da mashigar. A yau Litinin Faransa ke zama makokin kan Mayotte, yankin ta na ƙetare da guguwa ta yi wa lahani irinsa mafi muni a cikin kusan shekara 100. Shugaba Emmanuel Macron ya ayyana makokin ne a ziyarar da ya kai tsibirin a makon da ya ƙare. Duk da cewa alƙalman mamata a hukumance 35 ne, mahukunta na fargaban ɗaruruwa ko dubbai ne suka rasa rayukansu. Mazauna yankin da dama sun soki tsaikon da ake samu wajen kai musu kayan agaji a tsibirin da ya iyaka da Madagascar. Gwamnatin Australia ta amince a miƙa wa Amurka wani tsohon sojanta da ake zargi na horar da matukan jiragen yaƙi na China ta haramtacciyar hanya. Daniel Dugan, wanda ya samu takardar zama ɗan Australia. Tsawon shekara 2 yana kurkuku da ƙalubalantar miƙa shi ga Amurka. Masu gabatar da ƙara a Amurka na zargin ya horar da matukan jiragen China ne sama da shekara 10 da suka gabata, wanda hakan ya saba dokokin safarar makamai, sai dai ya musanta waɗannan zarge-zarge. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Civil Defense a Gaza sun ce hare-haren dare da Isra'ila ta kai sun yi ajali mutane biyar a matsugunan 'yan gudun hijira. Ya sun ce jiragen marasa matuƙa sun riƙa kai hari ne a tantunan da ake ba da agaji a yankin Almawasi da ke Khan Yunus a yammacin Gaza. Isra'ila ta ce tana kai waɗannan hare-hare ne akan Hamas.
The World Health Organization has called for an immediate ceasefire around the
Wakilin BBC ya ce hukumar lafiya ta WHO ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta, musamman a wuraren da ke kusa da asibiti. Mutane sama da 30 kenan Isra'ila ta kashe a ranar Lahadi a Gaza. Sabon shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurɗawa. Sai dai bai ba da lokacin tabbatuwar hakan ba. A wani taron manema labarai da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan a Damascus, Al-Shara ya ce za a haɗe dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojin ƙasar.
Insisting that Syrians themselves must come together to work for a better future without foreign
Wakilin BBC ya ce ya dage kan cewa dole 'yan Siriya su haɗa kansu wuri guda ba tare da ba da wata dama ko wata ƙasa tana musu katsalandan a harkokinsu ba. Shi ma Hakan Fidan na cewa mayaƙan Kurɗawan Ba su da makoma a Siriya, tare da kiran a rushe mayaƙan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a 2017. Turkiyya da ke mara baya ga Al-Shara na ganin YPG a matsayin wani ɓangare na ƙungiyar PKK da gwamnatin Turkiyya da yammacin ƙasashe kunce ƙasashen yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Shugaban Panama ya ce ƙasarsa ke da iko kacokan a kan mashigar tekun ƙasarsa wanda ke tsakanin tekun Pacific da kuma Atlantika. Jose Raul Mulino, wanda ke mayar da martani ga shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump kan barazanar kwaci iko da hanyar, ya ce wannan batu ba wanda ƙasarsa za ta amince da shi ba ne. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaba Jose Raul Mulino na Panama ya yi waɗannan kalamai ne a matsayin martani ga barazanar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi cewa Amurka za ta sake karɓe iko da hanyar ta teku, saboda a cewar Trump ɗin ana tsuga jiragen ruwan Amurka kuɗi mai yawa kan amfani da hanyar. Sannan Trump ɗin ya yi zargin cewa idan ba a yi da gaske ba, ikon tafikar da hanyar ka iya faɗawa hannun waɗanda ya ce ba su dace ba. Kan hakan ne shugaba Mulino ya jaddada cewa ƙasar Safa ita ce ke da iko kacokan akan gaba ɗayan wannan hanya ta ruwa da ke tsakanin tekun Pacific da Atlantika, kuma ba wata maganar tsoma bakin wata ƙasa ko yarjejeniya da wata ƙasa kan wannan iko.
Compatriotas, como presidente, quiero expresar de manera precisa que cada metro cuadrado del Canal de Panamá y su zona adyacente es de Panamá y lo seguirá siendo.
Ya ce, ‘Ya'yan wana 'yan ƙasa, a matsayina na shugaban ƙasa, ina son in shaida muku cewa duk wani taƙi na mashigar Panama da yankin da ke daura da mashigar mallakar Panama ne, kuma zai ci gaba da kasancewa haka.
La soberanía e independencia de nuestro país
Ikon cin gashin kai da 'yancin ƙasarmu ba abin wata yarjejeniya ba ne.
no son negociables.
Shugaban na Panama ya kafe cewa ba wata ƙasa, walau China ko Tarayyar Turai ko Amurka ko wata ƙasa da take da iko kai tsaye ko kuma take da tasiri wajen tafiyar da wannan hanya mai matuƙar muhimmanci. Ya ce a matsayinsa na ɗan Panama yana watsi da duk wasu kalamai da suka saba wannan. Ya ƙara da cewa hanyar za ta ci gaba da kasancewa a hannun Panama a matsayin tata ta kanta, tare da tabbatar da amfani da ita cikin lumana ga dukkanin wasu jiragen ruwa na kowace ƙasa. Amurka ce dai ta gina hanyar sama da shekara 100 da ta gabata, amma a shekarar 1999 ta danka cikakken ikon tafiyar da ita ga Panama.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. Sashen Hausa na BBC ake sauraro kai tsaye. Idan muka je Najeriya, jam'iyyar adawa ta PRP ta Allah wadai da turmatsatsen da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Turmatsatsen da ya sanadin mutuwar jama'a da dama da suka je karɓan shinkafar shagulgulan Kirsimeti, wanda kuma yawancinsu yara ne da mata. A cewar PRP, mawuyacin halin da aka saka 'yan Najeriya a ciki ne ke haifar da irin wannan yanayi. Comrade Muhammad Ishaq shine sakataren watsa labarai na PRP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu.
Wannan abun bakin ciki ne ma tuƙa sosai. Duk lokacin da ake samun irin wannan wurin rabo, ka ga abin da bai taka kara karya ba, abin da ya kamata a ce ƙasar nan a irin arzikin da muke da shi ya kamata a ce mu fi ƙarfin shi, ko da irin haka na faruwa a wasu ƙasashe, abun kunya ne ga ƙasar mu da musamman ga shugabanninmu a ce cewa ana rasa rayuka irin wa'innan adadi a wurin rabon shinkafa. Yana nuna ga irin kunci da baƙin talauci da 'yan ƙasa suke fama da shi, da kuma cewa lalle lalle da buƙatar cewa ita gwamnati a kowane mataki, tun daga local government, jihohi da kuma ita kanta gwamnatin tarayya, su tashi tsaye da kafansu su yi abin da ya kamata ganin cewa an rage wa mutane raɗaɗin talauci da yake damunsu.
Wannan turmutsutsi da ya faru wanda aka yi asarar rayuka, kamar kumi kuke son ku ga an yi?
Mataki na farko shine gwamnati ta nemi iyalan wa'innan da a wannan abu ya faru da su, mummunan ibtila'i ya afka masu, gwamnati ta tallafa masu, ta ga me ya kamata ta yi. Da yawan su magidanta ne, mata ne, sun bar yara da sauransu. Gwamnati ta ga yaya za ta shigo ta taimaki wa'innan iyalai, musamman iyalan da suka bari a baya. Sannan na biyu kuma shine babban mataki wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka na ganin cewa ta rage raɗaɗin talauci da kunci da baƙin ciki da 'yan ƙasa suke ciki, domin duk lokacin da ka ga a Shinkafa an je ana ture ne har ana rasa rayuka. Wannan nuniya ne cewa ko ana karyatawa, tunda da yawa za mu fito mu ce ga kunci da ake ciki, gwamnati tana nuna a'a cewa ba haka ba ne, tana iya ƙoƙari, talauci yana raguwa, wane ne wannan dusha ci faɗi ne. Ga zahiri na mutane suna mutuwa a layin karɓar shinkafa, kuma wannan ba shi ba ne karo na farko ba. Azumin da ya wuce a Bauchi an rasa ɗumbin rayuka shi ma a wurin kaso na 10,000 10,000 shi ma irin wannan. To in dai ba an ɗauki mataki wurin rage raɗaɗin talauci da kuncin rayuwa da yake damun mutane ba, wani abu zai ci gaba da faruwa wanda ba mu fata haka. Kuma muna kira ita gwamnati a kowane mataki cewa a tashi a tsaya a rage wa mutane talauci da bakin ciki da kuncin rayuwa da suke fama da shi.
Amma gwamnatin ga ta ce tana yi bakin ƙoƙarinta don ta kawo sauƙi ga dukkan wa'annan abubuwa da ke faɗa.
A'a, ai ba wai bakin ƙoƙarin ta ba ne, ai ita gwamnatin ma ita karan kanta ita ta kawo wannan wahalhalu da ake ciki. Da lokacin daga cire tallafin mai, a'a, da wasu matakai matakai da ta dinka ɗauka, shi ya sake dagula ya jefa 'yan ƙasa cikin wannan bakin ciki da kuncin rayuwa da take ciki. Saboda in kai lissafi kafin zuwan gwamnatin APC gaba ɗaya tun daga kan na Muhammadu Buhari, rayuwar ɗan Najeriya da walwalan shi da jin daɗin shi ba za ka haɗa shi da yanzu ba. Sannan in ka ɗauka kafin zuwan wannan gwamnati ta Bola Tinubu, daga lokacin da ya karɓa da gurin Muhammadu Buhari, sai abin sai ya daɗa lalacewa, kuma sai aka daɗa shiga kuncin.
Amma wasu za su cewa magana ce kake faɗa ta siyasa.
Ai ba batun siyasa a cikin wannan abu ne a fili gashi nan. Kowane ɗan Najeriya yanzu yana ji a jikin shi. Ko hanya ka tafi yanzu yawan mabarata zaka ga ya ninka ya ninka bila adadi, ba kamar da ba. Wannan ya nuna maka cewa yanzu 'yan ƙasar nan an maida su mabarata, an maida mu kaskantattu sakamakon baƙin talauci da wahalhalu da ake jefa ma ciki. Kai yanzu haka 'yan Najeriya da yawa suna fita ƙasashe irin su Algeria da sauransu, suna zuwa suna bara, wanda a ƙasar nan irin arzikin da muke da shi, in ba lalacewar shugabanci ba, bai kamata a ce ɗan Najeriya ne ya fita yana irin wannan ba, sai dai a ce mu a zo nan a yi.
Tattaunawar Abdu Halilu da Comrade Muhammad Ishaq, sakataren watsa labarai na jam'iyyar PRP a Najeriya. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta musanta zarge-zargen da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi matakan musguna masu zanga-zangar tsadar rayuwa. A watan Nuwamban da ya gabata ne dai ƙungiyar Amnesty ce zargin cewa rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi amfani da harsashai wajen harbi kan masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agusta a wasu jihohin arewacin ƙasar shida. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
'Yan sandan Najeriya sun bayyana zarge-zargen ƙungiyar ta Amnesty International da cewa ba gaskiya ba ne, kalamai ne marasa tushe da ke ƙoƙarin ɓata wa rundunarsu suna. Yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a Abuja, kakakin rundunar 'yan sandan Muyiwa Adejobi ya ce tun bayan rahoton na Amnesty, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike na keke da keke kan lamarin. Ya kara da cewa kwamitin tare da haɗin gwiwar kwamishinonin 'yan sanda daga jihohin da lamarin ya faru sun gudanar da cikakken bincike kan abubuwan da rahoton ya rawaito. Ya kara da cewa binciken nasu ya gano kurakurai masu yawa a zarge-zargen da ƙungiyar Amnesty International ta yi cikin rahoton nata. Cikin rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata, ta zargi 'yan sandan Najeriya da yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka gudanar tsakanin ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan wannan shekara ta 2024. Ƙungiyar ta kuma zargi 'yan sandan da yin amfani da harsasai da kuma harbin masu zanga-zangar. Bugu da ƙari, rahoton na Amnesty ya zargi 'yan sanda da kashe mutum 24 a jihohin arewacin ƙasar shida da suka hada da Borno da Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa da kuma jihar Neja. To sai dai 'yan sandan sun ce abin da binciken nasu ya gano ya saba wa rahoton ƙungiyar na Amnesty International. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ce rundunar tasu na aiki ne bisa ƙwarewa da ƙa'ida, kuma tana ƙoƙarin tabbatar da kare 'yancin ɗan adam kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Ya kuma ƙara da cewa jami'an 'yan sandan da aka aike domin kula da masu zanga-zangar sun jima suna karɓar horo kan sanin dokokin ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin ɗan adam. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 6 kenan saura minti 17 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Litinin Faransa ke zama makokin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar da ta afkawa yankin Mayotte.
To har wa yau dai a Najeriya a Kano, yayin da shekarar 2024 ke ban kwana, wani lamari da ta bajiro da shi shine tunanin mummunan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kaiwa babban masallacin Juma'a a birnin Kano, wanda ya cika shekara 10 a watan Nuwamba. Har na shekarar ta 2014, wanda hukumomi suka ce ya kashe kimanin mutum 100, ya haddasa barna mai yawa da barin tabo mai girma a zukatan ɗimbin jama'ar jihar Kano. To ko yaya rayuwa ta kasance ga waɗanda suka tsira a harin? Kuma yaya harkoki a masallacin? Ga rahoton da wakilinmu na jihar Kano Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
A nan ina cikin babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan sarki.